Dalalihi akan cewa kada su yi koyi da su cikin bace-bacensu su Yahudu. Sai Allah ya ce, a kafaru bil ayati allati unzilat ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa zalika naqdu ahadi. Shin yanzu kuna kafircewa da ayoyi waɗanda aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Ai tunda kuna wannan aiki na kafirce ma ayoyin nan, to wannan shi ma yana daga cikin warware alkawari. Shi ne awa kullama ahad, kuma a duk lokacin da wato aka kulla alkawari, suka kulla alkawari, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla alkawari da su ahadan, Allah ya kulla wannan alkawari da su alal imani bin nabiyyi, wato akan yin imani da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, aw nabiyya Allah yu'awilu alaihi mushrikina, ko kuma alkawarin da suke kullawa da shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa ba za su taimaki mushrikai wajen yakarsa ba, ba za su haɗa kai da wata runduna don su zo su yaƙe shi ba. Wannan abu an yi shi wato yana daga cikin ƙa'idoji constitution da aka yi na Madina, sahifatu Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma Madina, farko farkon abin da ya fara gabatarwa wannan yana daga ciki. Ku Yahudawa da Nasara, ku zo mu zauna, mun dawo Madina, mu kulla alkawari tsakaninmu, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, ku yi addinin ku, mu yi addinin mu, ba za mu taimaki wasu su yaƙe ku ba, ku ma kar ku taimaki wasu su yaƙe mu. Ko da mutanen Makka, mushrikan Laraba, za su zo neman cutar da mu, ba ruwan, kar ku sa baki. To an yi wannan alkawari da su, amma shi ma ƙarshe sun zo sun warware alkawari. Wanda daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya rusa rundunarsu, ya sanya aka kakkashe su Yahudawa na Bani Quraiza, sa'annan Banu Nadir su kuma aka kore su, aka ɗaura musu biyan jizya. To duka waɗannan alƙawura ne waɗanda sun kulla su kuma sun zo sun warware su. Saboda haka Allah ce na bazahu fariqun minhum, wato wani sashi daga cikinsu zai zama yana jefar da wannan alƙawari. Bal ba haka ba, aktharuhum la yu'minuna, mafi yawan su ba sa yin imani. To wanda ka zo ka kulla alƙawari da shi, ashe lokacin ma da ake alƙawarin duk ka'idojin da aka yi a wato shimfiɗa bai ma yarda da su ba, ba zai cika ba, bai yi imani ba. Shi yasa ba sa iya cika alƙawari da suke kullawa ko ma da waye. Har yau wannan ɗabi'a ce ta Yahudu, in dai zai alƙawari da kai to zai tsara. Allah ka tsare. Saboda haka mu kiyaye kada mutum ya zama ya ɗauki irin wannan ɗabi'a ne. Kaji ana yin mutum lakabi da Usama, wai wanda kullum ana neman sa an rasa gane inda za a same shi. Ya kulla alkawari da wani a can, ya yi alkawari da wani a can, duk ya gagara cikawa, zai dinga ɓuya, yana kuku yana ɓuya. Da wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. Allah ya tsare. Gaba sai Allah ya ce:
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun, kuma a lokacin da manzo ya zo musu min indillahi, daga wajen Allah, shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda suke ta addu'a suna cewa Allahumma ansurna alaihim, ya Allah ka taimake mu akan mushrikai da zuwan wannan annabi, wannan manzo na ƙarshe.
To a yayin da manzon ya zo musu, wato daga wajen Allah, wanda yake musaddiqun lima ma'ahu, yana mai gaskatawa da abin da ke gaba gare su, abin da ke hannunsu na attaura, na baza fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi. To sai ya zama wasu jama'a daga cikin waɗanda aka ba wa littafi na attaura, sai suka jefar da littafin Allah, shine attaura ne, wara a zuhurihim, a bayan bayansu, ai lam ya'malu bima fiha, ba su yi aiki da abin da ke cikin ta ba, min al-imani bir rusuli, na yin imani da manzannin Allah, wa gairihi, da mawaninsa. Don a taura yadda aka nuna cikin Alƙur'ani mai girma cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ɗin nan, to yana nan a cikin attaura ba, cewa kada su rarrabe tsakanin manzannin Allah, su ce sun yadda da annabi wani, ba su yadda da wani ba. Yahudawa kaga sun zurfafa wajen sukan Annabi Isa alaihi salam, wal iyazu billah, suka ce dan zina ne, don an haife shi ba uba sai uwa. Sai zama wannan suka ne suke gare shi, ba su ma yarda da shi ba, kai har ma sun yi himma wajen kashe shi, bayan kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya da suka yi. Duka wanda yake nuna cewa ba su yi imani ma da abin da ke cikin attaura ne ba, don a cikin attaura an nuna musu cewa yin hakan ba daidai ba ne. Saboda haka ba su yi aiki ba bima fiha, da abin da ke cikin ta, min al-imani bi rusul, yin imani da manzanni, wa gairihi, da waninsa, ka annahu la ya'lamuna, kai ka ce dai wato ba sa sanin ma fiha, abin da ke cikin ta, min annahu nabi, na cewa lallai shi annabi ne hakkun na gaskiya, aw annahu kitabullahi, ko kuma ba sa ma sanin cewa wannan littafi ba littafin Allah ne, amma haka suke ɗauka su jefar da shi a bayan bayan su. Allah ya tsare.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
To, jefar da littafin Allah da suka yi, ka annahu la ya'lamuna ɗin nan, to wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wato wannan abun sun kawo hujjoji guda biyu, wai don su kare ɓarnar da suke kanta. Kuma sai suka jingina waɗannan hujjoji zuwa ga bayin Allah na ƙwarai. Hujja ta farko ita ce suka ce Annabi Sulaiman alaihi salam wai ya samu mulkin duniya ne ta hanyar sihiri, da ilimin sihiri ya mallaki duniya. Sai suka jingina masa wannan, wanda sihiri kuma kafirci ne, jingina kafirci kuma ga annabin Allah kafirci ne.
Ka jingina abin da bai dace ba ga annabin Allah, wannan kafirci ne. To sai suka jingina wa Annabi Sulaiman alaihi salam cewa ya mallaki duniya ne ta hanyar sihiri. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya wanke shi, nuna cewa sun yi su bi Attaura, sun yi su karɓi Alƙur'ani mai girma, sun koma kuma suna bin al'amarin sihiri. Na biyu, suka ce a zamanin Annabi Idris alaihi salam, wai Allah ya ɗaura masa nauyi mai yawa, an ba shi commitment ɗinsa ya yi yawa, baya iya samun hutu. Saboda haka sai ya roki cewa a taimaka masa da mataimaka wanda za su taya shi aikin Allah. Saboda haka sai aka saukar masa da wasu mala'iku guda biyu masu suna Harut da kuma Marut, wanda aka saukar da su a garin Babila, wanda yana ƙasar Iraki a yanzu. Da aka saukar da waɗannan mala'iku, sai aka ba su sharuɗa. Aka ce na farko an haramta, na farko dai aka sanya musu wato ɗabi'a irin ta ɗan adam, aka sa musu sha'awa, sannan kuma aka sa musu fushi. Suna iya yin sha'awa, suna iya yin fushi. Kaga shi ma jingina abin da Allah ya tsarkake mala'iku da shi ne, shi ma wannan kafirci ne. Don Allah ya yi da cewa la ya'suna Allah ma amarahum
ويفعلون ما يؤمرون.
Ba sa saba wa Allah cikin abin da ya musu umarni, kawai suna aikata umarnin Allah. Wasu waɗannan mala'iku da aka saukar da su guda biyu, shi kenan sai aka ce an haramta musu shan giya, an haramta musu zina, an haramta musu a kisan kai, sa'annan kuma an ba su wata addu'a. Wannan addu'a ne kar su gaya wa kowa, kar su sanar da kowa wannan addu'a ne. Kaga za a je gurin da za a nuna kenan sai wanda ya kafurta, sai wanda ya sihiri, shi za a gaya wa don a taimaki sihiri. To saboda haka ana cikin haka, tunda an sa musu fushi da sha'awa irin na ɗan adam, kaga yanzu kenan sun fita daga sifa ta mala'iku, an ba su sifa irin na mutum. To shi kenan wata rana sai wai tauraruwa ta sauko daga sama, Zahara. Wannan tauraruwa sai ta zo kuma a sifa na mutum mace, sai ta je ta samu shi ɗaya daga cikin mala'iku, take roƙonsa ya taimaka ya gaya mata wannan addu'a da aka ce kar su gaya wa kowa. Sai ya ƙi. Sai ta zagaya ta koma gurin ɗaya mala'ika, shi ma ta masa magiya, sai ya ƙi. To sai ƙarshe sai abin da zai kusata su, ya zama sun yi fushi. Bayan fushi da suka samu, sannan sai ta dinga zuwa musu, ta haɗa su gaba ɗaya, ta je musu a lokaci guda da sura mai kyau, ta je ta dinga jan hankalinsu. Wai har dai ƙarshe akwai wanda take mu'amala da shi, da suka fahimci haka sai suka je suka kashe shi. Ka ji fa wannan mala'iku suka je suka kashe shi, sannan suka sha giya. Bayan sun sha giya ne sai suka kashe shi, sannan sai suka yi zina da ita gaba ɗayansu. To ƙarshe dai da suka dawo hayyacinsu don su gano, wai a gano Annabi Idris fa yana shan wahala a bayan ƙasa. Da suka dawo hayyacinsu, sai suka je kuma suna kama kafan Annabi Idris, wai ya nema musu ceto, ya nema musu gafara a wajen Allah saboda waɗannan laifuka da suka yi. Don yanzu Allah ba zai karɓe su ba a matsayin mala'iku, tunda sun zo sun yi fasadi, sun yi barna a bayan ƙasa. To duka wannan ana yi ne don a taimaki ƙarya da shi.
Shi ne ko yanzu irin abin da ake na cire aljanu ɗin nan, abin zai baka mamaki. Ba addini ba ne, musulunci bai karantar da wannan ba. Kawai mutane je ba su kama sana'a ba, sai an kamar wannan din tana ci, in ka buɗe shago za ka yi ciniki. Ana kawo mata kawai sai ka ce wai aljanu bakwai ne a jikinta. Ya kai ka gane? Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aljanu suka zo suka saurari karatu sama bai sani ba, sai da Allah ya gaya masa. Qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به.
To, muhallu shahid dai a nan shine qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Kace ni an yi wahayi zuwa gare ni cewa wata jama'a ta aljanu ta saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga wajenta. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, suka ce lallai mun ji wani abun karantawa mai ban mamaki, abun al'ajabi. Da suka koma, asali ma lokacin da aka rufe sasannin sama, da suna hawa hawa junansu su je suna jiwowa maganar mala'iku. Na sama sai ya jefo kalma din zuwa ga na ƙasa, har a jefo zuwa ga na ƙasan ƙasa, shi kuma sai je ya gaya wa wato boka cewa ga abin da ya ji daga wato wajen mala'iku. In ya faɗi kalma ɗaya, boka sai ya ƙara 99, sai su zama ɗaya. Kare da kenan, gaskiya ɗaya da ƙarya 99. To lokacin da aka rufe sasannin sama, ya zama idan sun hau sai ana jifan su da yulaye na taurari na wuta. To sai suka zo suna tambayan junansu, suna cewa wa anna la nadri a sharrun urida bi man fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kai, mu ba mu sani ba, shin ana nufin sharri ne da mutanen ƙasa, ko kuma ubangijinsu yana nufin shari'a ne gare su? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa bai san aljanun sun zo sun saurari karatunsa ba, sai da Allah ya aiko mala'ika Jibril ya gaya masa ga fa abin da yake faruwa. Amma a yau mutum zai zo, ana kai mata tana abin nan mashashara mai tsanani, kawai sai a ce wai aljanu bakwai ne a jikinta. Eh, aljanun ma akwai bakula ne, akwai babarbare, ko a ce akwai mai hude a cikin su, shi ne ɗan iska. Sauran shidan ba matsala, za su iya fita, amma wannan bakin mai hude ne, ba zai fita da garaje ba, ko kuma sai mu razana. Kullum wannan abun ana ta nuna wa mutane gaskiyar yadda al'amari yake. Wani da zaran ya ga zazzaɓi ya yi tsanani, kawai sai tauhidi ya bata, sai tauhidi ya bata. Kwanan nan akwai yaro na ɗana wanda ya gamu da zazzaɓi irin wannan. Ƙarshe har ya kai ga yana sumbatu cikin dare: "Abba, ka tashi ka bani auren fensirinka, an ce mu ta ba mu aiki a makaranta." To yanzu inda wani mushriki ne zai ce ta wannan malamar manya ce, yanzu za a je a tura mata jafa'i, a ɓata mata suna. To amma tun daga ranar da na fara masa allurai, na masa allura na kwana 3, Allah ya ba shi lafiya. Zazzaɓi ne kawai mai tsanani. To irin wannan abun tsakani da Allah sai a zo a dinga faɗan maganganu wanda ba su da tushe. A wai sai mutum ya kama masa hujja, wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama an kawo wani yaro wanda aljani ya shafe shi, sai manzon Allah ya masa addu'a sai ya warke, har ma ya buge shi, ya ce masa ukhruj, ya buge shi ya ce ukhruj ya adu wallahi wa ana nabiyullah.
Fita ya makiyin Allah, ni annabin Allah ne. Sai mutum ya kafa hujja da wannan. To kai kuma in ka zo mai kira aljani ne za ka ce? Annabi ya ce fita makiyin Allah, ni annabin Allah ne. Kai kuma me za ka ce? Tsakani da Allah. Fita makiyin Allah, ni mai kira aljanu ne kenan? Ko me? Saboda haka wannan matsala ce da take kawar da mutane wato akan tauhidi. Mutane suna barin tauhidi ta wannan ɓangare. Saboda haka malamai ma suke cewa wannan abu ma da ya faru ai khususiyya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To in shi ya zo ya wuce, Allah ya karɓi rayuwarsa, to kai a yau in ka zo me za ka ce? Me za ka ce? Saboda haka matsala ɗin nan na aljanu da ake ta yayatawa ana talle da shi, wallahi wannan abu ba addini ba ne. Kuma zahiri ma inda za mu zauna mu yi tunani sai mu gano cewa a bokanci ne na zamani, bokanci ne irin na zamani. Saboda haka Allah ka mana tsari, ka mana kariya. To, sun ki su ga Attaura, sun ki su ga Alƙur'ani mai girma, kamar dai ba su san waɗancan ayoyi na Attaura ba, abin da ke cikin Attaura. Wattaba'u, kuma suka bi ma tatlu shayatin, abin da wato shaidanu suke karantawa, wato na ahbarin yahud, su ne malamai na yahud, su ne shaidanu. Abin da suke karantawa ala ahadi mulki Sulaiman, wato a zamanin mulki na Annabi Sulaiman alaihi salam, min as-sihri, wato na sihiri, wa annahu unzila alaihi sihr, wai suna cewa wai an saukar masa da sihiri ne, wa bihi malakan nasi wal jin, kuma da wannan sihirin ne ma ya mallaki mutanen duniya da kuma aljanu, ta hanyar sihirin ya samu wannan. Wa yastakhifuna bi zalika sufaha'ihim, suna wato kawar da hankulan wawayen cikinsu da wannan. Bayan da bihu da sai ya zama suna bin su fi tarkil amali bit taurati, wajen barin aiki da Attaura, wacce bayan a hawa'ihim, da kuma wato bin son zuciyarsu. Fakazzaba Allahu nisbata sihri ila Sulaiman, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su da jingina al'amarin sihiri da suke yi da shi Annabi Sulaiman alaihi salam. Wa bayyana hukumu a isti'malin sihiri, Allah sai ya bayyana da hukunci duk wani mai aiki mai ta'amuli da sihiri. Allah ya bayyana yadda al'amari yake. Fakala ya ce wa ma kafara Sulaiman, shi Annabi Sulaiman alaihi salam bai kafurta ba. Ai lam ya'malu sihru li'annahu kufr. Annabi Sulaiman bai yi aiki da sihiri ba domin yin sihiri kafirci ne. Kenan ma'anan wa ma kafara Sulaiman wa ma sahara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai taɓa yin sihiri ba don sihiri kafirci ne. Walakin na shayatin, sai dai su shaidanun nan kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, su ne a habarin yahud, malamai na Yahudawa. Kuma allazina kafaru bil iftira'i ala allahi al-kadhiba, su ne waɗanda suka kafirta wajen kirkiran ƙarya suna jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nasbatihi li Sulaiman alaihi salam, da jingina wannan al'amarin sihiri zuwa ga Annabi Sulaiman, wa huwa bari'un minhu, alhali shi kubutacce ne, Allah ya kuɓutar da shi ga barin al'amarin sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihra, kuma suna karantar da, suna sanar da wato mutane al'amarin nan na sihiri, suna karantar da su. Aidan har yanzu au yansibuna, suna wato jingina shi aidan har yanzu ila malakai ne, zuwa ga mala'iku guda biyu, bi Babila, a garin Babila. Wata ma suna ambata musu sunaye da cewa Haruta wa Maruta, su ne Haruta da kuma Marut. Fakazzabahum Allah bi qawlihi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su da faɗinsa cewa ma unzila alal malakai. Wannan labari da suka bayar na cewa an saukar da mala'iku biyu, to babu wani abun da aka saukar na mala'iku. Allah Tabaraka wa ta'ala bai saukar da wato waɗannan mala'iku ba. Bi Babila, a wato a garin Babila. Wannan gari a baladin gari ne fi sawadil Iraq, wato a cikin yanki kasa ta Iraq. Wa su ne wato Haruta wa Marut, mala'ikun nan wato Haruta da Marut. Allah ya karyata su da cewa Allah bai taɓa saukar da wasu mala'iku masu wannan suna Harut da kuma Marut ba, wato a wannan gari na Babil. Saboda haka don su gane ko mutane su fahimci cewa wannan wani abu ne daban wanda suka kirkira ma kawunansu. Domin har kullum idan mutum yana da mummunan manufa na kawar da mutane akan gaskiya, to baya zuwa da ƙarya ƙarar haka, sai ya jingina ta wa wani bawan Allah. Inda sun zo sun nuna kawai abun nasu ne daga wajensu ne, ba zai tasiri ba. Amma sai suka ce Annabi Sulaiman ma ga abun da yi, kuma ga abun da Allah ya saukar na mala'iku don su zo su karantar da mutane sihiri da sauransu. To duka wannan hanya ce ta ƙwarewa wajen kawar da mutane ga barin fahimtar addini. Annabi Sulaiman alaihi salam da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi mulki har ta kai ga duk abin da yake rayuwa Annabi Sulaiman yana magana da shi. Mutane, aljannu, tsuntsaye, kwari, da mun gani yadda abin nan ya yi magana da abin nan alhuda-huda, da yadda abin nan ya ji maganar tururuwa, da yadda yake sarrafa aljanu suna masa aiki cikin ruwa da sauransu. To wannan mulki ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kyauta daga gare shi ta sanadiyar jarrabawan da Allah ya jarrabi mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salam, kuma shi ma aka bashi wato annabta a matsayin ɗa gare shi, aka bashi annabta, aka bashi mulki. Amma idan sun jingina wannan abun zuwa gare shi, to za su samu kwastomomi wanda za su zo su bi ra'ayinsu. Wannan shi ne abun da suka yi. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma bai karyata su. To ai ina gani za mu ajiye ne ma'ana, saboda wannan aya tana da tsayi, kuma kisan da muka yi bayani shi ma yana da tsayi cikin sharhi, wanda yana da kyau a ce mun karanta shi. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu ci gaba sati mai zuwa a kan nan inda muka tsaya. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Abin da muka faɗi shi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Muna ƙara tawassuli da wannan darasi, Allah ya biya wa kowa buƙatar sa na alkhairi. Dukkan damuwa da ta dame mu, Allah ya yaye mana su baki ɗaya. Kuma alhamdulillah, sati da ya gabata mun yi bayani, ko ina ji ba a nan ba ne, amma dai batun kama ɗaya daga cikin alamomin da aka yi, Malam Abubakar Muhammad Bello, Allah cikin ikonsa ne jiya an sako shi, kuma ya dawo gida lafiya. Da shigar alama ta rama wanda ba za a rasa ta ba, zama a jeji da yunwa, rashin kwanciyar hankali da sauransu. To Allah dai ya sa ya dawo gida lafiya. Muna fata Allah ya kara masa kariya da mu baki ɗaya. Masu yin wannan aiki kuma Allah ya shirye su, yi masu shiryuwa ne. Idan ko ba za su shiryuwa, Allah ya mana maganin su. Saboda haka za mu ajiye a nan insha Allah. Shi a Hafiz Bashir Dauda, Hafiz Bashir Dauda Abubakar zai zo mana addu'a. To sai a sanya bukatun mu duka da mata Sauraron wannan karatu a cikin gidan da ji, Allah ya biya musu